To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun sabon rikici ya ɓarke tsakanin babban jarumi Ali Suwaga da kuma 'yan jihar Borno. Shi dai wannan rikici na Ali Suwaga da 'yan Borno ya samo asali ne bayan 'yan Boko Haramun sun kai wani mummunan hari inda suka kashe mutum 70, inda kuma wani ɗan jihar Borno ya fito ya koka ya ce lallai mutum 70 aka kashe musu a jihar Borno. Amma kwata-kwata mutanen Najeriya ba su fito suka nuna damuwarsu ba don an zo an sace mutum 25. A jihar Kebbi sun fito sun damu mutane da surutu, inda ya ce kwata-kwata wannan rashin adalci ne. Ya kamata kamar yadda aka nuna damuwa akan an sace wayannan 'yan mata, to su da aka kashe nasu su ma ya kamata a nuna damuwa, inda ya ce lalle nasu ma ya fi matsala, domin su waɗancan 'yan mata su ba kashe su ne aka yi ba, an sace su ne an tafi da su cikin daji, kuma a ƙarkenta idan aka ba da kuɗin fansa za a iya dawo da su wajen iyayensu, inda ya ce su ko nasu yanzu an riga an musu yankan rago, ko da an ba da kuɗin fansa babu yadda za a yi rayuwarsu ta dawo, inda ya ce kuma kowa ya san cewa ita gwamnatin Najeriya ba biyan diyya take yi ba, duk wanda aka riga aka kashe an riga an kashe banza, in ji wannan mutum da yake maida martani. Inda shi kuma Ali Suwaga ya ce lalle wannan maganar banza ce, kishin ku yanzu ya riga ya tashi ganin cewa lalle an kama wa'innan 'yan mata, inda Ali Suwaga ya ce lalle ko da wani lokaci idan abubuwa sun taso irin wannan su 'yan Borno ba su son a sani. Shi Ali Suwaga ya ce lalle su ne suke fitowa 'yan gwagwarmaya sukan faɗa, sannan kuma su idan sun zo sun faɗa a dinga jin haushin su. Duk da dai shi dama Ali Suwaga ya ce lalle shi asalinsa ɗan Borno ne, kuma yana daga cikin dalilin da ya sa ya bar Borno inda 'yan Boko Haram suka kama 'yan uwan shi da iyayensa suka kashe. To dalilin da yasa kenan ya hau jirgin ruwa inda ya koma ƙasashen waje, wanda kuma Ali Suwaga yanzu haka yana ƙasar Saudiya ne a zaune, wanda kuma Ali Suwaga dama ba wai iya ƙasar Saudiya yake zama ba, a'a, yana shiga ƙasashen duniya da dama. Wanda duk irin wannan saƙon da yake turawa wasu da dama suna ɗaukar cewar Ali Suwaga yana Najeriya ne, to amma a cikin bidiyoyinsa ma wani lokaci yana faɗa cewa lalle shi ba a Najeriya yake zaune ba, amma dai asalin shi shi ɗan Najeriya ne kuma ɗan jihar Borno ne. Ko da wani lokaci shi da irin duk wanda aka ce maka yanzu ya riga ya sai da ransa a harkar gwagwarmaya, to lalle ba ƙaramin matsala yake samu ba, musamman a ce inda yake gwagwarmayar lalle yana cikin ƙasar lalle. To ko da wani lokaci za ka ga su asalin wanda ya kamata a ce sun yi laifi ba su ne ake kamawa ba, amma wanda ya fito ya faɗi gaskiya bayan haka sai ga an kama shi. Domin irin waɗannan kalamai da Ali Suwaga yake yi ko da wani lokaci a kafafen sada zumunta, ni na tabbatar idan da Najeriya yake da tuni yanzu yana hannun hukumomi, yana gidan kuma yari a tsare. Tunda idan ba ku manta ba, yanzu ga 'yan gwagwarmaya nan manya-manya wanda an san su a kafafen sada zumunta irin su CP On Talk da Manjo da kuma Barista Kibanna, wanda ya zaka lalle wa'annan mutane guda uku gwamnati ta riga ta kama su suna nan a tsare, wanda babban lauya Hamza Dantani ba irin shige da ciki wanda bai yi ba domin dai ya samu ya ga an karɓi wayannan mutane, amma kuma an ƙi ba da belin su. Wanda abin da yake ƙara ɓata mutane rai shine wayannan mutane tun da aka kai su an ƙi zuwa kai su kotu, lalle an tsare su a State CID gurin 'yan sanda, kuma kowa san cewa lalle State CID nan ba ƙaramar wahala ake ba, domin a State CID lalle babu ci babu sha, a haka za a barka a zaune a wulaƙance. Kuma shi wannan State CID din ba a barin ka kai wanka, ba a barin ka kai wanki, sannan kuma ba za a taɓa barin ka kai aski ba, kuma ba ka canza kaya, a haka za ka zauna da kai da mahaukaci ba ku da bambanci. Kwanda ma mahaukaci shi an riga an san ya haukace, bai da hankali, bai san abin da ke ciki ba. Kai ko da hankalinka kana ji kana gani, a haka za ku haukace. Idan ba ku manta ba, akwai wani labari a kwanakin baya wanda ya tada hankalin jama'a, inda wata matar aure ta je Burkina Family, inda ce lalle sojan ta yi faɗa da wani ogansa, sanadiyar haka suka kama mijinta inda suka tsare shi sai da ya kai shekaru 6 a tsare a gadirin ɗin sojoji, wanda aka dinga azabtar da shi, aka dinga wahalar da shi. To amma sanadiyar wannan Burkina Family lalle da wannan mata ta je ta shigar da ƙara, a wannan lokaci sojoji suka fito suka ce ƙarya ne, kuma gashi sai gashi a ƙarke da aka matsa bincike wannan soja lalle an kama shi an tsare shi, wanda da ƙyar in ba dan mai Burkina Family nan ba to da yanzu wannan soja yana tsare, wanda da ƙyar aka samu aka karɓo shi a wancan lokaci, aka kai shi asibiti aka yi mishi magani, kuma tun daga wannan lokaci wannan bawan Allah ya samu sauƙi. Amma saboda tsabar renin wayo.
Duk wannan shekarun da yana wajen sojoji a tsare, amma sai a wannan lokaci ne bacin ta tona asiri, sannan aka tura shi kotu, sannan kuma aka ce an yanke mishi hukuncin an kore shi aiki. Wanda kuma inda dama gaskiya ake so a yi, tun lokacin da ake tuhumar ya yi laifi, tun a wancan lokaci dama ya kamata lalle a ce an kore shi daga aiki, ba wai a ce a kai shi a ci gaba da tsare shi ba. To kun ga irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, kuma irin wannan zaluncin da kowane lokaci mutanen mu suke yi, kowa da ya samu dama Allah Allah yake wulaƙanta dan uwansa, to shi yake kawo ta'addanci. Yanzu misali shi wannan sojan lalle da sojoji suka kama shi aka je aka tsare shi babu dalilin komai har wajen shekara 3 da wani abu. Dan Allah dan Annabi, yanzu mutumin da kuma yanzu ya riga ya san bindiga, yanzu dole idan ya ga dama ya samu nasarar ganin 'yan ta'adda su haɗa kai. To kuma kaga yanzu a ƙarshe idan sun haɗa kai, wa'innan sojojin da suka kama shi suka yi mai cin mutuncin, to kaga yau fa duk da Allah ba shi sa'a ya kama su ko kuma ya kama iyalansu, har abada ba zai taɓa tausaya musu ba, domin ya ga irin wulakancin da suka yi musu. Kuma shi ma yanzu in ya samu damar kama su ya shiga da su cikin daji, to wulakancin da zai musu lalle ya linka wanda suka yi musu. To shi sa ko da wani lokaci malaman addini sukan fito suka yi kiraye kiraye, idan ka samu dama a rayuwa kar ka sake ka cutar da al'umma, kai ƙoƙari ka kyautata musu, lalle shine abin da fi. Kamar misali mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa ya ga irin damar da ya samu a cikin gwamnati. To amma ƙoƙarin da yake kullum shine in ya samu kuɗi ya taimaka masu ƙananan ƙarfi, domin shi ko da wani lokaci ita wannan rayuwa in ba mutuwa ma to lallai akwai tsufa, barantana duka biyu suna iya zuwa. In ma baka mutu ba zaka tsufa, sannan kuma in ka gama tsufan da ƙarshe kuma zaka zo ka mutu. To in ka samu dama ka dinga taimakon al'umma. To amma da mafi yawanci mutanen mu samun ka ga mutum ya samu dama ka ga ya taimakon al'umma kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake, yana da matuƙar wahala. Mutanen mu yanzu Allah Allah suke kawai su samu dama su dinga cutar da ƴan uwansu. Yanzu ka ga mutum an ɗauke shi aikin soja ko ɗan sanda ko ɗan manga, gurin da yake lalle ya je ya tare titi, in ya gama shi motoci ya kama, in ya gama su mashina da kama. Wannan wani lokaci sa ga sanadiyar haka har kashe direbobin mota ana yi. Wani lokaci kuma idan ba kashe su ba a rabar musu tayar mota. Dalilin haka za ka ga wani lokaci sun rufe titi inda za a ci gaba da fitina. Wani lokaci za ka ga waɗannan direbobi ba za su taɓa buɗe wannan hanya ba, sai dai idan an samu lalle an biya wannan kuɗin taya sannan a samu su buɗe wannan hanya. To kuma duk abin da suke jawo fa wai dama ce fa talaka dan uwan kai samu fa na ɗaukar bindiga shiya da ita kai baka ita. Dalili kenan wani lokaci ma kaga take yanke an kama direban nan an kashe. Duk haka tana faruwa. Kuma abin da ake yin wannan a nan ba wata ƙasa ne ake haka ba, nan fa ƙasar tamu Najeriya ne, a nan da ake irin wannan wulakancin. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
Mutum 70 aka yi wa yankan rago a jihar Borno a Zabarmari, amma babu wani influencer ko wani celebrity da ya fito ya magana. Wannan mata guda 25 da aka sace, da a Borno ko Yobe ko Adamawa aka sace su, wallahi babu wanda zai magana. Gani ake abin da yake faruwa a Borno, Yobe ko Adamawa ko da san ranmu muke yi, ko kuma dai da wani gudunmawar mu ko kuma wani dalili. Abin yana bani mamaki. Mu kuma 'yan jihar Borno da kuma other state na kusa da mu, duk abin da ya
Wai in ba raina hankali ba, wai ɗan Maiduguri ne yake fitowa wai yanzu yake cewa wai an kashe mutane a Maiduguri an ja baki an yi shiru. Wai ɗan Maiduguri ne wai yake cewa wai ana kashe mutane a Maiduguri wai shekara da shekaru, wai in ba rainin hankali ba yake fitowa yake cewa wai mutane sun ja baki sun yi shiru. Na rantse da girman Allah ba ku da hankali, ba kuma san me kuke yi ba. Ku da kuke ɓoyewa, ku da kuke ɓoyewa ba kwa ma so duniya ta san halin da kuke ciki, shine yanzu saboda zunzurutun kishi da kabilanci da hassada, yanzu kun ga an yi ca akan matan da aka sace a Neja da kuma Kebbi, kun zo bakin cikin ku da hasada ku ta tashi har kuna fitowa kuna cewa wai kaza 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 kaza. To duk duniya ma akwai wanda suka mai da Maiduguri baya irin ku. Duk rikici na da yan Maiduguri ba akan komai ba ne, saboda ina fitowa ina magana. Saboda duk abin da ya faru a Maiduguri zan fito in yi magana, shi yasa ga baki ɗaya suka bi suka tsane ni. Wasu abubuwan ba sai kun ɓoye ba ku faɗa ba, ni idan na fito na yi magana, amma duk da haka zagi na kuke yi. Kai yanzu kai dan Maiduguri har kana da bakin ma da zaka zo ka ce wai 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 ana yi mana kashe kashe mun ki ku gaya mana. Ku da kuka mai da Zulum Allahn ku, ku da kuka mai da Zulum Allahn ku, ba ku ba duk wani abin da za a fito a ce tsaro bai ba, ku ba kwa wannan, sai dai abin da za a ce ai Maiduguri tana zaune zaman lafiya, yanzu muna ci gaba, gwamnan yana aiki. Wato yanzu hasada ku da bakin cikin ku ta tashi ko kun ga al'ummar Najeriya sun yi ca akan waɗanda suka damu da rayuwarsu kuma suka damu da 'yan ƙasar ku. Ku da ba ku damu da kanku ba, ba ku damu da ƙasar ku ba, kullum ku dai a kashe ku kuma ba za ku iya fitowa duniya ku faɗa ba. Wai yau ku ne kuke fitowa wai kuke cewa wai an ja baki an rabu da ku. Ai ku ba ku da matsala in ba gwamnonin ku ba, ba ku da matsala in ba manyan ku ba. Ku da kuke yafe wa 'yan Boko Haram ku ba su bindiga su zo su kare ku, ku fa yafe wa 'yan Boko Haram kuke su ba ku bindiga su zo su kare ku, amma ba ku taɓa fitowa kun yi magana ba. So nawa za a yi abu a Maiduguri, wani abun ma sai ya wuce sannan sai na fito na yi magana, sannan ku yi ta a kaina. Duk wata kiyayya da kuka 'yan Maiduguri suna mun, wallahi ba akan komai ba ne, saboda ina fede ta. In an yi abu zan fito in ce an yi, in an yi rashin gaskiya zan fito in ce an yi. To su kuma sun mai da Zulum Allah su.
Duk abin da zai musu za su ɓoye, watan ku ɓoye wa duniya. Yanzu kuma da kuka ga an yi ta akan wasu, hasada ku da bakin cikin ku ta tashi, wai duk abin da ake a Maiduguri, to ko za ku mutu. Ai ku ba ku da matsala in ba shugabannin ku ba. In ba rainin hankali ba, shekara da shekaru ana abu ɗaya, ku ba ku canja gwamnati ba, kuma kun zo kun manne a jikin gwamnati, kuma kullun kashe ku ake. Ai duk sai kun mutu. Ai in dai wannan siyasar ce da wannan gwamnonin da kuka bai da allolinsu, ba ku isa ku faɗi laifinsu ba, to ku da kuke ɓoyewa ma, wai wani irin laifi za a faɗa? Shi fa ɗan Maiduguri ba abin da ya tsana a duniya na irin a ce an kashe, ko kuma gwamna ya kasa, ko kuma bai yi ba. Shi ba abin da ya tsana in ba.